'Yan Nijar yanzu in ka kalli 'yan Nijar, wallahi azim, 'yan Nijar sun fi Larabawa hankali. Kwanakin baya ne magana ko aka tada kura, na ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan. To ga wata, 'yan Nijar sun fi Larabawan duk duniya hankali. Kama labarin kake gaya mana, yaya ku ta je Nijar, an ba ta hatsi za ta taho da shi. Tun daga wurin Tawa ta zo ta yo nisa, aka ce a sai dai fa ta siyar, domin doka ne ba gwamnatin Nijar ta hana fita da hatsi. Ba hankali ba ne? In ana fita da shi, me za su ci? Ai hankali ne. Larabawa ko yau da safe ina zaune bayan sallah asuba, na kalla a labaru an jefa bom a wani asibiti a Gaza, an kashe mutum 194. Amma fa Larabawan nan ba waɗanda suke bi a duniya irin su George Bush, irin su Clinton, irin su Trump, irin su Obama, irin su Biden. Su ne ubangijinsu. Ka ku ga yadda sun fi hankali. An zo shugabanninsu ɗaya bayan ɗaya za a ziga su su musu tawaye. Komun lalacewar waɗannan shugabannin nasu, sun fi amfani akan bakin haure. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha azilla wa kazalika yaf'alun. Komun lalacewansu, sun fi waɗannan azzaluman shugabannin da za su zo daga waje sai musu mamaya. Amma haka aka ringa sa su su ma wannan tawaye a kashe wannan, su ma wannan tawaye a kashe wannan. Su ko Nijar sun tsaya a bayan shugaban ƙasansu. Sun ce sai dai a mutu hallima. Duk abin da zai yi sun yadda zai yi akan ci gaban ƙasarsu ne. Kaga sun fi Larabawa hankali. Ko ka so ko ka ƙi, 'yan Nijar sun fi Larabawa hankali. Sun san abin da suke yi. Sun tsaya a bayan shugaban ƙasansu da gaske. Wahalan ma ai ba za a ce ba su shan wahala ba su ma ko? Ko ba za a ce da sanda aka yi juyin mulkin, daga yin juyin mulkin ba a shiga wani tangal-tangal ba, amma sun haƙura, sun yadda, sun daure. Kaga sun fi Larabawa hankali. Su an waɗannan Larabawan sai dai yawo da kallabi kamar amare ranar biki. Allah ya sauke. Lisa'il wal mahrum, masu wanda a dukiyarsa akwai haƙƙi ga waɗanda ya roƙa da wanda ya haramta wa kanshi. To za mu tsaya a nan insha Allah. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allah.